To Alhaji Yakubu, bayanan da ke fitowa yanzu na nuna cewa gwamnatin Najeriya ta biya kuɗin da suka kai naira biliyan 169 a baya-bayan nan a matsayin kuɗin tallafin man fetur. Ya gaskiyar wannan al'amari yake?
To gaskiya dai ni ban da labarin wannan, domin da akwai wani labarin makamancin wannan da zan samu. A yanzu mu halin da muke ciki, mu masu gidajen mai na kanmu, bayan da aka cire tallafi, yawa yawan mu mun gagara mu samu cikon da za mu saya mai. Kuma kuɗinmu na dagoma a tare yake a wajen gwamnati bata biya mu ba, wanda shi ma biliyoyin naira ne. Ba wani ba ma, ni kaina a yanzu ba zan iya in yi harkan mai ɗin ba. Saboda shi mai nan da aka cire tallafi, sai kana da kuɗin mota huɗu ka saya mota ɗaya. To yau yawan mutane kuɗaɗensu ya shiga dogo. Tallafin da na dogo da ake biya, kuɗin da ake biya mu na dogo ba biya ba. A cikin kuɗin mu ne ake cire kuɗin nan, mu muke biya a cikin kuɗin da za mu saya mai. Kawai dai an yi ta an ka gama aiki a biya ka. To amma ba su biya mu ba.
To idan kuka ce ku ba a baku waɗannan kuɗaɗe na tallafin mai ba, to suwa aka ba kenan?
A to su suka sani, ai kullum abin da muke faɗa, idan sun biya mu su yi publishing, a buga a jaridu ko wani abu a ce an biya maketa kaza.
Amma ita gwamnatin ta ce an ba da waɗannan kuɗin ne na tallafin domin daidaita farashin a kasuwanni, ganin yadda ake ganin cewa farashin idan ba a ba da wannan tallafin ba zai zarce naira 620 da ake sai da albarkatun man fetur ɗin.
To mu ba kira mu yi wannan zama da mu ba. Kuma su gwamnati dama su suke importing mai din NNPC. So sun ba da tallafi ma sun mayar da kuɗin su zuwa gida ne. Ai su NNPC sun hana mutane shigo da mai, sai da zuwan wannan gwamnati ne muna ji kishin kishin wai za ba da lasis lasis ko wai je shigo da shi.
To ina zargin da ake yi cewar za a iya samun ko fuskantar ƙarin farashin albarkatun man fetur a Najeriya nan ba da jimawa ba?
Eh, akwai wannan abin da ya kawo wannan kuma in ka tambaya yanzu diesel yanzu ya kara kuɗi. To mun da muke zaman kanmu, mu muke sai diesel a tsada, tsadan kuma 1,000 da wani abu ne yanzu ake sai da diesel. Yanzu misali depo depo wanda na kansu wanda suke Lagos suke sayar da mana mai kusan 580 ne. In ka sayo za ka ɗauko gas, kamar mun da muna Maiduguri ƙarshe, sai ka baiwa moto lita 1,800 ta je da ɗauki mai. In ka buga wani farashin yau kusan 1,900,000 ne kuɗin gas. To in ka buga a ce in ka zo da mai ɗin kar ka wuce 620. A buga kuɗin naira 40 a buga so lita 40,000 nawa ne. In ka je ka ɗauko mai za ka faɗi. To in za ka faɗi ai abu biyu ne. In dai za a barka dole ka kara farashin mai. In ba za ka kara farashin mai ba, ba za ka je ka ɗauka ba. In ba ka ɗauka ba kuma mai zai yanke. Kaga an shiga matsala kenan. To amma mai haka din mu farashi ne za mu kara na mai saboda gas ya yi tsada. In kuma za su kawo mana gas mai sauƙi, za mu sayar da farashin mai kamar yadda su suke so. Kaga yadda abun yake.
To Alhaji Yakubu Dimka, muna godiya.
To ni ma na gode.